Sa gudu, hey, gudu, sa gudu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Babu Delu? Yaya?
La sauke ta lafiya. Wallahi an samu zan kaɗe ɗa namiji.
Alhamdulillah.
Abin sha'awa, yaro gwanin sha'awa, ga hanci.
Babu Delu.
Na'am.
Abin da za a yi, idan na fita na dawo na samo ɗan abin da na samu, zan baki goron albishir ɗinki.
Kakka damu, insha Allahu. Tunda an samu ƙaruwa, an riga an haihu. Yanzu muna buƙatan kayan yaro ne da za a same shi. Sai aka yi maza sai ka kawo.
Ba damuwa.
Har ya ma fi uwar manna.
Ki gudu, hey, sa gudu, hey, ki gudu, sa gudu, ki gudu, hey, sa gudu, hey, ki gudu, sa gudu. Ki gudu, hey, sa gudu, hey, ki gudu, sa gudu, ki gudu, hey, sa gudu, hey, ki gudu, sa gudu.
Alaikum. Barka da kasuwa. Da Allah na ce Alhaji Sale ya zo kuwa?
Alhaji baya nan, kuma bana tunanin zai zo ma yau.
Kuma bai bada wani saƙo ya ce in Hamza ya zo a bashi ba?
Gaskiya bai bar min wani saƙo bai ce idan wani ya zo a bashi. Allah.
Dan Allah ina neman wata alfarma, idan Alhaji ya zo ko bayan tafiya ta, ka ce masa Hamza ya zo, kuma sannan na ce a sanar da shi matata ta sauka.
To in ce dai ba wani bashi bane tsakaninka da Alhaji?
A'a, babu bashi tsakanina da shi.
To insha Allah zan gaya mashi kamar yadda ka ce.
Na gode.
Ikon Allah. Ce da irin mutane ne masu buƙatan taimako. Allah shi waye. Na tausaya masa.
Na zama ƙi gudu.
Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya ka tashi a firgice haka?
Mun yi wata magana da malam. Na kuma kwanta bacci na ƙara mafarki akan maganar. Wani al'amari ne yake shirin faruwa da ni. Malam ya min magana yana so ya haɗa ni aure da 'yarsa Maryama. Bayan na kwanta bacci sai na mafarki kuma na auri Maryama har ta haihu.
To amma kai ya ka gani?
Haba Sani, wannan ai abu ne wanda ba zai yi ba. Babu yadda za a yi na auri Maryama sakamakon ba da kwakwarar sana'a. Kuma kar ka manta akwai nauyin mahaifiyata da kuma nauyin 'yar uwata ƙanwata a kaina. To idan na ce zan auri Maryam ba da sana'a ga wancan nauyin da yake kaina, kana gana yau kaina adalci? Ai wannan abun da yayi wanda ba zai yi ba, abin da ma da nauyin da yake kaina kaɗai shi ma ya isa.
Gaskiya ne maganarka. To amma me zai hana mu faɗa wa malam gaskiya?
Gaskiya ni ba zan iya gaya malam. Barka da fitowa malam.
Sannu da barka ne.
To ni aniya ta in tafi masallacin, in banda Allah ya sa kun yi min magana, to da masallacin zan je sai da in tafi bito neman ka. Wallahi sako ne aka kawo daga gida na wasiƙa aka ce in kawo maka.
Ni?
Eh, wallahi gashi.
Gudu, sa gudu, gudu, sa gudu, gudu, sa gudu.
Gaskiya Malam Hamza, ya zama dole mu faɗa wa malam gaskiyar al'amari. Gaskiya.
Dakata. Sani. A matsayinku na 'ya'yana waɗanda suke karɓar tarbiyya a hannuna, ba 'ya'ya na tsotso ba, 'ya'ya na tarbiyya wanda suke shan sirrina, kuma na tabbata babu wani algus a tsakanina da ku. Ta yaya za ku riƙa ɓoye min wasu maganganu naku kuma na sirri? Ban taɓa tsammanin akwai wata magana da za ta faru a kan ku, wani abu naku ku ɓoye min ba. Amma abin da nake so ku gaya min, menene yake faruwa?
Gaskiya Malam Hamza yana matuƙar ganin girmanka. Hakan ta sa duk abin da ka sa shi ba zai taɓa ce maka a'a ba. Amma gaskiyar al'amari, Hamza yana da nauye-nauye da yawa a kansa. Domin shi burinsa ya ga ya kammala saukar karatunsa da ya ɗauko yanzu, sannan kuma ya koma gida ya kula da mahaifiyarsa da kuma ƙanwarsa. Idan ya samu ƙwaƙƙwarar sana'a, Daga nan kuma sai ya yi aure. Amma da ka zo mai da maganar Maryam, bai ce maka komai ba saboda girmanka da yake gani. Ko ba haka ba ne, Hamza?
Sani, duk mutumin da ka sani a duniya ba zai rasa wani asƙalu nauye-nauye a kansa ba.
Gaskiya ne.
Wallahi summa tallahi, dukkanin abin da zai faru tsakanina da Hamza ba sai lalle akan Maryam ba kawai. Ba ni da baƙin ciki ko ɗar, domin na san babu wulakanci ko cin zarafi tsakanina da shi.
Gaskiya ne malam.
Ba Maryam ba. Wallahi sharar gidana in na ba Hamza sai ya karɓa, na sani. Babu komai. Kuma a rayuwa ita da ka ganta, abin da Bahaushe yake faɗa wata magana sai ka ga tamkar nasi yake cewa matan mutum kabarinsa. Idan Allah Ubangiji bai hukunta aure tsakanin Hamza da Maryam ba, duk duniyar nan babu wani ɗa da ya isa ya zo ya kaddara aure a tsakaninsu. Sannan kuma idan Allah Ubangiji ya kaddara aure a tsakaninsu, idan duk halitta za ta taru ba za ta iya kawo ba. Saboda ka ba da wata matsala. Eh, Allah Ubangiji ji kan magabata, Allah ya sutura, Allah ya haɗa kowa da rabansa. Yanzu sai ka zo ka tafi dan ba a bari wai a ce sai gobe a tafi ba. Ina ga kamar wannan ai za su ishe ka kuɗin mota ko?
Na gode.
Eh.
Na gode malam.
Ba komai.
Allah saka da alheri. Na gode. Na gode sosai.
Sannu Umma. Sannu Umma. Umma, ya jikin?
Alhamdulillah.
Sannu Umma.
Safiya.
Na'am Umma.
Ruwa zan sha. Ya isa haka. Safiya.
Na'am Umma.
Ki rubuta takarda. Ki je tasha, ki tura Hamza. A aika masa ya zo. Wannan ciwon nawa ba na tunanin zan tashi.
Umma, ki daina faɗan haka. Insha Allah za ki samu lafiya.
Safiya kenan. Baki san me nake ji a cikin nan nawa ba. Gara ki aika masa da takardar. Idan Allah ya sa da rabon magana sai magana. Idan kuma Allah ya raba ganawar shi kenan.
Umma, ba za ki mutu ki ban mu ba. Insha Allah. Bara in je sai in ɗauko.
Ki rubuta masa. Ki ce mishi ya taho.
To.
Ya taho yanzu in gan shi.
To Umma.
Ya ganni. Inda rabon mu haɗu.
Umma, za ki samu lafiya. Insha Allah.
Allah ya sa.
Amin Umma.
Ciwon ne. Yau fari gobe tsumma. Gara ya zo in gan shi inda rabon a gana.
To Umma, na gama.
To, maza, je ki kai masa.
To Umma.
Ki aika masa ki ce ya zo.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Safiya.
Yaya?
Na'am. Ya cikin nata?
Da sauƙi yaya.
Sannu Umma. Na'am.
Ka zo?
Na zo.
Wannan ciwon babari na zai ba mutuwa zan yi Hamza. Hamza ga ƙanwar ka nan Safiya. Ka riƙe ta amana. Hamza duk abin da ta buƙaci kai mata. Idan har ka ƙi kai mata shi kuma kana da halin da za ka yi Hamza ban yafe maka ba. Ban yafe maka ba.
Ba za ki mutu ba Umma. Ba za ki mutu ba, za ki tashi. Kuma magana da ke gaya ma akan Safiya ya zama wajibi na kula da ita. Ba za ki mutu ba. Dan Allah ni ma inda wani laifi ne miki ke yakan yi Umma.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Na yafe muku. Safiya.
Na Umma.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam.
Umma ki tashi.
Umma.
Ki tashi Umma Safiya. Umma.
Yaya Umma kake mata shaban mu Umma.
Umma ki tashi.
Umma.
Safiya.
Yaya.
Umma.
Umma.
Umma. Umma ki tashi.
Umma, Umma kake mata shaban mu wayo Allah Umma.